Saboda haka ajalin ƙasar na tare da ita, saura abubuwa guda uku suka rage. ‘Yan gwagwarmaya su saurara da kyau, kuma su ƙara ƙaimi, su ɗauri ɗamara, su samu kusanci da Allah. Abubuwa uku suka rage, komi ya kawo ƙarshe insha Allah ta'ala. Ana mu hasashen, tana yiwa wurin Allah ba haka ba ne. Amma bisa sunnar da muka sani ta gwagwarmaya, to saura abubuwa guda uku. Ƙasar nan ana budget ko ba a budget? To za a daina budget. Dan ba zai yiwu ba. Ana albashi ko ba a yi? To za a daina albashi. Ana biyan harajoji ko ba a biyan harajoji? To haraji zai lillinka, zai yawa, zalunci zai karu, kuma shine ƙarshen ƙasa. Kun ba ku da zaɓi. Da ba dan zagi ba kyau ba da na yi. Da na ce dan uban mutum in ya isa ya hana waɗannan abubuwan faruwa. Za a daina bajet, babu kawai. Albashi zai gagara sama da ƙasa. Sannan harajijjika mutane, za ka biya na gona, za ka biya na gida, za ka biya na kaza, za ka biya na tantabara. To lokacin nan ne, insha Allah, hanar awanu, a lokacin motsi, sannan motsi zai fara. Saboda a ƙara haƙuri, a ƙara ƙaimi, a ƙara kusanci. Wa inna gadan linnazirina qaribu. Masu sauraron gobe ta yi, to gobe kusa take.